Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Asabar 27 ga watan Disambar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata, wasanni da ake shirin fafata, duk da cewar an ɗan yi hutun wasu takaitattun kwanaki, hutun bikin Kirsimeti ƙwarai da gaske, amma yanzu kan fa an da bagen daga. Tun da kamar da ka sani, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tun ma kafin a je ko ina tabbas ta ɓarje gumi a karawa da Newcastle United, wanda wannan kara shine ya kasance karo na farko a tarihin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da aka samu ƙungiya guda ɗaya tak da ta murza leda washe garin bikin Kirsimeti. Za mu dubi bayanai daga karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Daga nan sai mu nausa bayanai da muke ɗauke da su, wasanni da ake shirin fafata a ranar Asabar ɗin. Tabbas akwai jerin wasanni: Nottingham Forest da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ƙarfe 1:30, akwai karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Brighton. Kazalika Liverpool tana tare da Wolves, duka dai a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sai babban wasa, ana iya cewa karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa da misalin ƙarfe 6:30, duka dai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Za mu dubi dukkan waɗannan bayanai ɗaya bayan ɗaya a cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu, domin ganin cewa mun zayyano maka zancen yadda yake, mun kawo maka bayanan dalla-dalla dangane da harkokin wasanni ko shakka babu a cikin wannan faifan bidiyo. Kazalika akwai bayanai daga birnin Madrid ƙwarai da gaske da birnin Barcelona. Duk da kamar da ka sani, a birnin Madrid da birnin Barcelona yanzu ana hutu sakamakon cura an tafi hutun murza wasanni a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Amma akwai bayani da yake fitowa dangane da rikici da ake a kotu yanzu haka tsakanin, ana iya cewar, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Real Madrid, har ma da mahukunta a sansanin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, na wato kuɗaɗe da ake zargin Barcelona ta biya alƙalan wasa domin ganin cewar an tallafa mata a shekarun baya. Duk dai za mu kawo maka bayanai dalla-dalla, har da wasu bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da suke fitowa kan yunƙurin ƙungiyar na ganin ta inganta ababe a shekara ta 2026, ta kuma sake lashe kofin da ta lashe a shekara ta 2025 nan. Za mu dubi dukkan waɗannan bayanai insha Allahu. Za mu warware su ɗaya bayan ɗaya domin mu sanar da kai inda zance kwana a cikin sansanin waɗannan jerin ƙungiyoyin gabaki ɗaya, musamman masu taka wasanni, don ka san tabbas a wannan lokaci ba kowace ƙungiya ba ne take taka wasa. In dai ba ƙungiyar ka a gasar ajin Premier take ba, to tabbas 'yar kallo ce ita. In ka san gasar ajin Premier babu ruwansu da hutu, duk da a wannan karan sun ɗan sauya lissafi, gaskiya ababen sun sauya sosai sosai a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, amma ba damuwa. Kwarai ku da gaske, ba tare da ɓata lokaci ba, mu nausa cikin faifan bidiyon gasar cin kofin nahiyar Afirka. Daga nan za mu faru. Kwarai ku da gaske, ba ma ruwa na gasar cin kofin nahiyar Afirka. A ranar Asabar ɗin nan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya za ta ɓarje gumi karawarta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Tunisia, ana ci musu Carthage Eagles na ƙasar Tunisia. Za mu dubi wannan wasan, amma tabbas a ranar wato a Juma'ar da ta gabata ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Morocco mai masaukin baƙi ta tashi 1-1 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Mali. Karawa ne wanda ya samu halartar wato tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da mai horas da ita Zinedine Zidane ya je goyon bayan ɗansa, sai Karim Benzema, ko in ce ɗan wasa Kylian Mbappe kai afuwan, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Na gan shi sanye da rigar ɗan wasa Achraf Hakimi na ƙungiyar ta ƙasar Morocco, ya je goyon bayan abokinsa. Tabbas na gan shi ya kalli wannan kara tsakanin ƙasar Morocco da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Mali a wannan filin wasan. Kazalika ƙasar Masar ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Afirka ta Kudu da ci ita mai ban haushi. Mo Salah shine ya taɓa zare a bugun daga sai mai tsargiya. Na ji daɗin wannan sakamakon fa. Wallahi na ji daɗi da aka samu nasarar doke ƙasar Afirka ta Kudu. Kuma kaga yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Masar ta zama ƙungiya na farko a wannan gasa da ta samu tikitin ta kai tsaye na dangana zagaye na 16. Eh, ƙwarai ku da gaske, ta riga ta dangana zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka. Kazalika a gefe guda ƙasar Zambia 0-0 suka karkare da Comoros, yayin da ƙasar Angola ta tashi 1-1 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Zimbabwe, daga dai wasanni da aka taka a ranar Juma'an da ta gabata a gasar cin kofin nahiyar Afirka da ke gudana yanzu haka a ƙasar Morocco. A gefe guda Jamhuriyar Benin a ranar Asabar ɗin nan tun da misalin ƙarfe 1:30 za su ɓarje gumi da ƙasar Botswana. Ƙasar Senegal ƙarfe 4 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Congo. Uganda za ta ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Tanzania da misalin ƙarfe 6:30. Duk dai waɗannan bayanai ƙwarai da gaske na waɗannan wasanni muna ɗauke da su, musamman ma karawar Super Eagles ta Najeriya da Carthage Eagles na ƙasar Tunisia. Alhajin Allah, akwai ba ta kashi a wannan kara. Ina ga wannan wasan watakila in yi bayani kai tsaye a lokacin da ake taka wasan a ɗaya daga cikin gidajen rediyon mu na Bauchi. Bari dai in na je zaka duba shafin Facebook na, ya kamata zan yi sharing a wajen. Ƙwarai ku da gaske, insha Allah. Bari dai mu ga abin yadda zai kasance a daidai wannan lokaci. Amma wannan karawa zai zo ne a daidai lokacin da ake ganin cewa tabbas Super Eagles ta Najeriya ta ɗauki hanyar aikata abin da ta aikata a shekarar 1980, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ka san a wannan lokacin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Tanzania da su muka buga wasan farko, muka doke su da ci 2-1. Daga nan ana ta ƙorafi dangane da rawar da 'yan wasan mu suka taka, muka tafi kai tsaye muka lashe kofin. Nace to ai shikenan, tarihi zai maimaita kansa ƙwarai da gaske wannan shekarar insha Allah. Abin da muke fata kenan, tunda bayan wasan farko akwai masu ƙorafi daga sassa daban-daban kan yanayin wasa da ya kasance karawar Super Eagles ta Najeriya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Tanzania, wannan wasan da muka fafata. Amma yanzu 'yan wasan mu sun huta in ƙwarai ku da gaske, sun kuma samu nasarar ɗiban maki uku a wannan wasa na farko. Wannan wasan wasa ne mai ɗumi, wasa ne mai cike da hamayya, wasa ne wanda za a yi ba ta kashi tare da yin ɗari ga wato kare jini biri jini a cikinsa ko shakka babu. Saboda idan ka bincika, in ka duba da kyau, za ka ga cewa tabbas gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekara ta 2021 ne ko da biyu, a wannan lokacin Carthage Eagles na ƙasar Tunisia su suka doke Super Eagles ta Najeriya da ci ita mai ban haushi a wannan wasan. Akwai wannan takaicin ƙwarai da gaske a cikin zuciyarmu har yanzu. Akwai shi, eh, ƙwarai ku akwai shi. Dama ce yanzu a gare mu na ganin waɗannan damammakin da muka barar da su a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Tanzania, mun ɗauko su mun yi amfani da su a wannan kara don mu hukunta ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Tunisia, mu gwada musu cewar kuskure suka yi a baya, doke mu da suka yi bashi suka ci, kuma lokacin biyan wannan bashin yayi. Babana, mun haɗa damammaki bila adadin, mun samu damammakin da ya kamata ce mun samu nasara a wannan kara, gamsasshen nasara cikin kwanciyar hankali, amma mun wahalar da kanmu a ƙarshe ba mu tsira da wannan gamsasshen nasara ba, mun dai samu nasara kawai shi kenan wuce wajen. Yasa nace maka ya kamata a wannan kara da ƙasar Tunisia mu gwada musu cewa tabbas wannan nasara da suka samu akan mu a shekarun baya kuskure ma suka yi na ganin cewa sun samu wannan nasara akan tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ɗin ta Najeriya. Allah kuwa, ba maganan wasa ba. A to shine dai wannan shine damar mu, tunda muna takarwa a wasannin mu guda tara da suka gabata, mun samu nasara a guda shida daga cikin su kai tsaye. Mun samu nasara a ciki, kuma wannan dama ce ga Super Eagles ta Najeriya na ganin cewa ta zo kan mataki na ganin ta ba da bayani mai kyau a hukumance a babban wasa a gare ta a wannan karar za su yi. Kasa in ka doke babbar ƙungiya irin wannan gasan, kamar kana cewa abokan wasan ka ne da abokan karanka da jerin ƙungiyar da zaka tunkara, ku kiyaye mu, mu ba sa'an ku ba ne, akwai rikici a gaban ku in dai har kuna da dama na ganin cewa kun samu nasara akan mu ko kuma mana wani hukunci mai tsanani. Ka gane lissafin? To wannan dama ce mai kyau ga Super Eagles ta Najeriya, wanda a wasannin rukuni da muka fafata guda bakwai da suka gabata mun samu nasara a shida daga cikin su. Shi yasa nace maka muna kan ganiya mai zaka, muna taka rawar gani, ludayen yana kan taho, muna ganin gaban mu. Ƙasar Tunisia ƙungiya ce wacce tabbas ta kawo ƙarshen gwagwarmayarta a wasannin rukuni, tunda ta fafata wasanni guda huɗu a jere ba tare da ta samu nasara ba, amma da ta kama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Uganda sai suka hukunta sa wannan kara. Sun doke ƙasar Uganda a wannan wasa da suka murza ƙwarai da gaske da ci 3-1 wasan su na farko, wanda hakan ya tabbatar da cewa sun zo kan da yawan makin da suka samu a wasannin rukuni na shekara ta 2021. Sun ma zarce makin da suka samu a shekara ta 2023 a wasannin rukunin, kamar da bayanai suka tabbatar. Na dai ga ana ta bayani dangane da fafutukar Super Eagles ta Najeriya da samun tikitin gasar cin kofin duniya, wasu na cewar hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta yi watsi da bincike. Na ce a'a, tukuna dai. Yawwa, ba mu ji bayani daga maji masu tushe ba, don haka mu shiru tukuna mu jira mu gani. Na ga bayanan sun fito dai irin fasha hakan nan, ba wanda ya ce komai a kansu. Za mu zuba ido a kwanaki masu zuwa, amma ko da wannan zancen ma ba zai hana mu samun cikakkiyar ƙwarin gwiwa da za mu hukunta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Tunisia ba gaskiya. Na gaya maka, duk da Tunisia suna ba mu wahala, ka gane ai, suna ba mu wahala, ina gaya maka, dan tarihi ya nuna cewa muna gwagwarmaya idan har muka tunkari ƙasar Tunisia nan, wanda na ga tarihin na ɗan samu koma baya a cikin ƙwarin gwiwa na, amma na gaya maka gamanta Da ne tarihi ya wuce ne, an ce ai duk wanda ya tuna bare bai ji daɗin bana ba ne. Bari mu kama su, in mun warware musu aiki sai a ɗauko littattafan tarihin, za mu goyi bayan su mu ce ma tarihin gaskiya ne. Mun ƙwarai kuwa za mu goyi bayan su mu ce ma tarihin gaskiya ne kai tsaye. A kalaman kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya, Wilfred Ndidi, ya bayyana cewa Super Eagles ta Najeriya, tawagar 'yan wasan mu sun shirya 100% domin ganin cewa sun doke ƙasar Tunisia a wannan wasa da za su fafata. Shi da kansa ya faɗa ka, ya ce wasan mu da ya gabata da su, wasan da suka doke ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya a gasar cin kofin nahiyar Afirka, ya ce wannan ba damuwarsu ba ne, ya riga ya wuce, abin da ya wuce ya wuce, yanzu lokaci ne da za a ɓarje gumi a wannan kara a filin wasa. Na ce Allah ya biya kaftin, Allah ya biya kaftin, kwanansu ya ƙare, ku tona rami kawai ku jira mu kasa abin ne su kawai, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Wane ne ma ƙasar Tunisia? Shine tambayar da za ka yi wa kanka. Eric Sekou Chelle, mai horar da 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya, ya bayyana cewa yana tunanin canja salon wasansa a wannan kara da Super Eagles ta Najeriya za ta yi, la'akari da irin abin da muka buga a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Tanzania. Ya ce akwai abubuwa guda biyu a cikin zuciyarsa, yana nazari na ganin ya sa Super Eagles ta bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Tunisia sun mallaki ƙwallo. Ka gane ai, idan mun ɗauki ƙwallon sai a yi zari zuƙa. Ka gane, ya ce kuma bayan wannan yana da wani nazari ko a cikin zuciyarsa na ganin mun riƙe ƙwallon, mun hana ƙasar Tunisia ganin ƙwallon, mun kuma taka rawa tare da zira musu ƙwallon a raga kamar yadda muka yi ƙasar Tanzania. Abin da yake nazari akai kenan. Yace to kaji masu horaswa na zamani suna magana, in suna magana shiru ake a saurare su. Abin da suka faɗa ka ɗauki abin da za ka ɗauka ka koya, wanda ba za ka iya ba bar masa. In ka ƙara gaba ka ji wani ya faɗa, sai ka tsaya ka bincika ka ce wai menene wannan mai horaswa yake faɗa. To dai gashi shine Eric Sekou Chelle, mai horas da 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya. Na fassara maka shi a kyauta, wallahi a kyauta na fassara maka shi, hankalin gama ko a kwance ka dai ji bayanin sa. Nace to wai su ƙasar Tunisia tsoron mu suwaye masu da himin musu dabara biyu? Kai ka zaɓi ne kawai ko cin ga maka ka saka su kawai ɗan ƙwallon mu a filin wasa ka gani. Wallahi Iwobi yadda yake kawo waɗannan ƙwallon ana zira su a raga, tallafin zira ƙwallo ke bayarwa ba dare ba rana. Ga ɗan ƙwallon mu mai taka rawa a lokaci mai mahimmanci, mai yanke hukunci a lokacin da ake buƙatar yanke hukunci, ɗan wasa Ademola Lookman. Kai ka jira ka gani, wannan Tunisia a wannan karawa ne ɗan wasa Victor Osimhen na Super Eagles ta Najeriya zai fara taɓa zariya wannan kara. A wannan gasa ba shi zai fara taɓa wannan kara su ce zai fara taɓa zare a wannan gasa a wannan kai. Haba da Allah, Tunisia ne ba da Allah, a turo su kawai, a turo su. Ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi shine lokacin da za mu zazzaga aiki wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Tunisia a gasar cin kofin nahiyar Afirka. In kana da ja, in ka ja ma za ka sake, saboda akwai wuta a jikin igiyar da za ka ja ɗin. A to gwanda ma ka sake ka ce mu je kawai, ya hiye maka rahin asiri. Ni na ma gama cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi da kuma ba wani tashin hankali ko na minti guda. Za mu jira mu ga yadda wannan kara zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu a gasar jami cin kofin nahiyar Afirka. Kai mu ajiye bayanai daga sansanin Super Eagles ta Najeriya a daidai wannan gabar, mu dangana gasar cin kofin mai Premier ta ƙasar Ingila. Akwai wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da Nottingham Forest sun da misalin ƙarfe 1:30 kamar da faɗa, ƙarfe 4 karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves, Arsenal da Brighton a daidai wannan lokaci, sai Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Amma kafin sannan dole mu dubi karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United a gasar ajin mai Premier ma ta ƙasar Ingila. Karo na farko a tarihi, wasa guda ɗaya tak aka murza washe garin bikin Kirsimeti a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma ƙungiyar da ta fi samun nasarori a wannan rana ita ce ƙungiyar da ta sake samun nasara a wannan rana, kuma ya zama da cewa ta ci gaba da jan ragamar wato nasarori da take samu a wannan dare na washe garin bikin Kirsimeti a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ta samu nasarar doke Newcastle United. Ka san faifan bidiyon da ya gabata ya kusa zuwa fa. Na riga na gama duk wasu bincike da na ga maka, na gama shirya komi da komi, dan a tarihin Man U ba wani mai horaswa da ya taɓa zama da cewa ya jagoranci Manchester United a wannan rana ƙungiyarsa ba ta yi nasara ba. Babu. Sir Alex Ferguson ya yi nasara, Louis van Gaal, Jose Mourinho, Erik ten Hag da mai horaswa Ruben Amorim na ƙungiyar ta Manchester United duk sun yi nasarori a waɗannan wasanni na washe garin bikin Kirsimeti. Na ceto Allah dai ya ji kan mai horaswa Ruben Amorim kada ya kwafsa. Bai kwafsa ba. Manchester United ba su kwafsa ba a wannan kara ko da minti guda. Kwarai ku da gaske, duk da sun sha wuya, wallahi sun ji jiki, dan shi da kansa mai horaswa Ruben Amorim, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, ya tabbatar da cewa tabbas tawagar 'yan wasan sun sha wuya a wannan kara. Wallahi shi da kansa ya faɗa ce mun sha wuya. Karo na farko a tarihin Manchester United da ta samu nasarar doki abokiyar karawanta babu kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes tun shekara ta 2022.
Wanda a wannan wasan wasa ne wanda Man U ta doke Tottenham da ci 3-2. Cristiano Ronaldo, captain ɗin ƙungiyar, ya zira ƙwallo uku a ragar Tottenham. To yanzu ba Ronaldo, amma akwai Patrick Dorgu. Bai bai kake ji bai. Patrick Dorgu dan bala'i ya zira ƙwallo. Ato wasanni shida suka murza a wannan lokacin daga shekara ta 2022 zuwa yanzu shekara ta 2025. Man U ba nasara, rashin nasara biyar, kunnen doki guda ɗaya tak. Amma kaftin ɗin ƙungiyar yanzu babu shi a wannan kara ƙwarai da gaske, amma kuma Man U ta yi nasara. Ƙwarai ku da gaske. Ka san da na zauna na kalli tawagar 'yan wasan da suka cire wanda za su murza wannan wasa da Amorim ya fitar. Na kalli tawagar na ce na tsaya dan Allah, da wannan tawagar yanzu ta ina za a buga ƙwallo? Ba jagora, babu ainihin ɗan ƙwallon da yake haɗa damar maki, ba mutumin da yake ɗaukar bugun kusurwa da bugun tazara ga baki ɗaya da bugun lungu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, babu mutumin da yake tasa alƙalan wasa a gaba ya mamaye su da bayani, ya sa su su yanke hukuncin da ba su niyan yanke ma wani lokaci, saboda me? Matsin lamba da kaftin yake saka. Yace ina ƙwallo za ta yi? Babu kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United Bruno Fernandes. Abin ya bani mamaki saboda sun samu nasara a wannan kara, ko bayan nan sun fafata wasa da ba a zira musu ƙwallo ba ƙwarai da gaske karo na biyu a wannan kakar wasan. Ƙwarai kuwa, wannan shine wasa da ya kasance Manchester United nasarar da ta samu ya tallafa mata ta kai har ga mataki na biyar a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sun sha wuya kamar na faɗa, duk da Newcastle ko an ci gaba da buga wannan wasan har zuwa sanyin safiyar yau ɗin nan ba za su iya zira ƙwallo a ragar Man U ba. Dan ba su nuna alamar cewa za su iya kudura ƙwallo a wannan kara ba ko na minti guda, na ga maka. Ba su nuna ba. Wallahi shiriri tarsa kawai suka je suka yi ta buga, suka yi ta buga, shikenan. Ruben Amorim shi da kansa, kamar da ka sani, ya nana ta zancen cewar ba za su iya maye gurbin kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes ba. Yace kai, abin ba zai yi ba. Abin ba zai yi ba ko da minti guda. Amma a wannan kara ya lissafo lissafinsa wanda wannan lissafin ta burge ni. Ka san me? An san da ya mayar na cewar ba za su iya maye gurbin Bruno ma, ya yi wasu dabaru ne kawai. Maganar gaskiya. Saboda kaga idan ka lura, Man U ta buga wannan kara ne da 'yan wasa huɗu a baya, mutum uku a tsakiyar fili, mutum uku a gaba. Haka wasan aka buga ta cikin kwanciyar hankali. Kuma mai horoswan ya bayyana cewa tabbas haka ne lissafin su, haka salon wasan ya kasance, kuma sun yi haka ne saboda me? Saboda ƙungiyar ta Manchester United za ta fi samun dama na ganin ta kai hararen zura ƙwallo, ta kuma kai haɗari kamar yadda mai horoswan ya bayyana. In ka lura, Lisandro Martinez shine mutumin da aka ɗora wa nauyi akan kafaɗinsa na ganin yayi ta ƙoƙarin haɗa damar maki wa 'yan wasan Manchester United daga ɓangaren tsare gida ta baya. Kasan Martinez da shi da Ayden Heaven su ne mutum biyu da suka tsare baya ta tsakiyar Manchester United. Luke Shaw yana buga uku, ɗan wasa Diogo Dalot yana buga ta lamba biyu. Tsakiyar fili Manuel Ugarte, Mason Mount shine a can gaban Carlos Casemiro, kaga mutum uku sun fito. Patrick Dorgu shine ya buga ɗaya gefen da muke ta korafin cewar ba Bryan Mbeumo, ba Bryan Mbeumo, kuma ya zira ƙwallo. Patrick Dorgu, Matheus Cunha da Benjamin Sesko, haka Manchester United ta fara wannan kara. Kwarai ku da gaske, da mai horoson ya tashi, ka san Bruno Gwaska ne, ababen da yake da yawa, abin da yake da yawa, mai horoswan sai ya kasafta. Yake kowa ga abin da zai yi daga cikin aikin da Bruno yake a tsakiyar fili. Kaga Ugarte ya yi ƙoƙari ba. Na ga maka Ugarte yau, na kalli Ugarte ya buga ƙwallo wanda har an zo sauyi ba mai horoson bai cire ɗan wasa wato Ugarte ba, ya bar shi a filin wasa, cire Carlos Casemiro. Casemiro ya fusata ma har tambaya yake, wai ni ake so a fitar? Wallahi na ga maka ya fusata. To Ugarte yana ball ne, kuma Ugarte shine yaro. Casemiro ba za a iya kona shi a waɗannan wasanni kullum kullum, ai sai a zo wani wasan ya gagara buga. To haka ake lallaba, kasan tsohuwar mota ne, tsohuwar sai ana tura a hankali a hankali. To lissafin kenan, yawa lissafin kenan ka baki ɗaya. Kasan da aka tashi a wasan, mai horaswa Ruben Amorim shi da kansa da ji kana da manema labarai da ya je ce musu yayi, to wannan wasa dai ba a zira mun yi ƙwallo ba, kuma sun buga ƙwallo da 'yan wasa mutum huɗu a ɓangaren tsaron baya. Yace dan haka baya buƙatar ma gana da manema labarai. Abin da ya faɗa kenan. Yace duk wani abu da ake yi mar tambaya akai kullum babu shi yanzu, saboda an riga an wuce wajen gabaki ɗaya. Duk ababen da suke bayani akai shine abin da yi. Kuma gashi ba ɗan wasa Kobbie Mainoo yana jinya, yana fama da rauni. To dan haka kawai kowa ya tafi gida ya je ya ci gaba da yin bikin Kirsimeti, a ci gaba da shagali, saboda washe garin bikin Kirsimeti a cewar su Boxing Day, ranar da ake buɗe kyaututtukan da aka ranar bikin Kirsimeti kenan. Yawa abin da ya faɗa ke, to kowa ya je ji daɗin kyaututtukan sa kawai, shikenan. To ba wani abin faɗa, maganar gaskiya babu, tunda korafin ku kenan kullum a buga salo kaza, ɗan wasan baya a buga mutum huɗu shine abin da yafi dacewa, a saka wani a duk ya saka su yau, duk ya saka su a wannan wasan da suka buga. Kaga ai shikenan, hankali ya kwanta, asiri ya rufu baki ɗaya. Amma ba baba na gama gaskiya.
Tabbas ɗan wasa Patrick Dorgu ya taka wasa a wannan kara. Alhajin Allah, Patrick Dorgu ya murza leda 100%. Kaga Ayden Heaven ɗin nan, wannan Heaven ɗin, tabbas Heaven ɗan ƙwallo ne na gani in faɗa, ɗan ƙwallo ne mai nagarta a cikin sansanin Manchester United. Wannan Lisandro Martinez ɗin Man U ta yi kyawar ɗan ƙwallo mai matuƙar muhimmanci na shekara guda. Shine kaɗai abin da zan ga maka. Billahi lazi. Tsohon ɗan wasan Manchester United Roy Keane ya bayyana cewa tabbas yanzu lokaci ne da mun ya kamata ta gina kanta a wannan nasara, duk da kasance mummunan nasara ne da suka sha wahala kafin su same shi, kamar yadda tsohon kaftin ɗin ya bayyana. Ya bayyana cewa Manchester United a daidai wannan gabar ya kamata kawai ta ɗora ne ta ci gaba da samun nasarori a hankali a hankali domin ganin cewa ta samu ƙarin ƙwarin gwiwa, kamar da ya bayyana. Na duba jadawalin wasannin su, na ga wasan su na gaba da Wolves a sabuwar shekara, sai Leeds United, sai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley. Nace ba wannan ko Bruno bayan za su yi cidi. Da gaske za su ci waɗannan, ko da kaftin ko ba kaftin, ya kamata mun yi nasara waɗannan wasannin. Kaga in suka yi nasara waɗannan wasannin, zai yi wuya idan ba su shiga na huɗu ba, wallahi. Zai yi wuya saboda yanzu haka sun ma zo kan kankan da Chelsea, duk da tana da kwanton wasan ta a ranar Asabar ɗin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, amma komai na iya faruwa. In dai har suka samu, suka dage, suka samu nasara a waɗannan guda uku a jere, suka doke Wolves, suka doke Leeds United, suka doke Burnley, na ga maka zaka sha mamakin inda za su kasance a teburin Premier nan. Duk da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su, Aston Villa sun ɗan yi musu nisa gaskiya, amma Chelsea su ba hankali, billahi lazi. Shi yasa Ayden Heaven, ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Manchester United, ya bayyana cewa za fa su iya tura su shiga cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko. Abin da ya faɗa kenan, yace wataƙila ma suna iya takarar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yace to anan za mu dasa aya. Eh, a dole anan za a lashe gasar ajin Premier Heaven, a mu dasa aya a nan wurin. Amorim mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ya bayyana cewa Mason Mount ya ji wani abu a jikinsa na maganar rauni, shine abin da yasa suka cire shi, saboda ba sa so su karkare wannan kara ƙwarai da gaske tare da ƙarin wani ɗan wasa a ɗakin jinya. Kasan Manyu sun karkare wannan kara da ɗan wasa Jack Fletcher na Manchester United a tsakiyar fili, shi da Manuel Ugarte. Bangaren tsaron bayan Leny Yoro, Fredrickson, ɗan wasa wato Fredrickson wanda ya shigo daga benci, Ayden Heaven da kuma Tyrell Malacia. Alhajin Allah, Manyu bayan ball, yan ball ɗin duk jinya ta cinye su, wala duk sun ƙone, na gama sun expire. Hakan wasa ɗaya suke buga a duk ƙarshen mako. To shi ne nan. Yanzu ka an riga an buga wannan, an gama ta, magana ta riga ta ƙare. Amma ka zaɓe yanzu mu dangana wasanni da za a murza ƙwarai da gaske a ranar Asabar ɗin nan, musamman ma karawar Nottingham Forest da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da misalin mai ƙarfe 1:30 agogon Najeriya, Nijar tare da ƙasar kamar da ƙasar Chadi gabaki ɗaya. To a nan dai ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester City ita za ta kai ziyara filin wasa na City Ground da misalin ƙarfe 1:30. An mun fara taɓa daga wasan ƙarfe 1:30 kenan a daidai wannan lokaci. Manchester City, tawagar 'yan wasan ta tare da Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, na gaya maka a daren bikin Kirsimeti ma. Ranar da aka yi bikin Kirsimeti 25 ga wata, Pep da 'yan wasan sai da suka yi atisaye. Wallahi tallahi sai da suka yi atisaye. To shi na ruwansa. Pep bai zo da wasa ba. Bai zo da wasa ba ko na minti guda. Ka san yayi bayanin cewa duk 'yan wasan sun dawo sai an gwada su baki ɗaya a ga waye ne ya ƙara nauyi, wane ne kuma ya rame. Dan haka Pep shi da kansa ya jinjina 'yan wasan. Wallahi ya jinjina musu, yace 'yan wasan sun nuna ƙwarewa a lokacin bikin Kirsimeti gabaki ɗaya. Yace tabbas ba su yi cece ba kamar da ya umarce su, ba su yi shashaye ba kamar da ya umarce su. Kowa ya dawo a matakin da shi Pep yake tsammanin cewa zai dawo, kuma tabbas duk sun shirya domin ganin cewa sun tallafa City a wannan lokaci da za ta taka wasa mai muhimmanci kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest. Amma shi Pep ya ce fa ya ƙara kilo 5, wallahi shi da kansa ce shi kan ya ƙara kilo 5. Dan haka biki ya yi kyau kuma ya yi daɗi. Na ce a to kai na ruwanka, duk tsiya dai kana bencin ka, ba ma abin da ya dame ka, kuma dama dokar ta kace in ka ga dama ka karya ta ma shikenan, haƙuri za a bi ka dan kai ne shugaba. In ƙwarai ku da gaske sosai ma kuwa. To a daidai wannan lokaci dama ce ga City na ganin ta ɗare saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da misalin ƙarfe 1:30. Eh, ƙwarai ku da gaske, yanzu ne lokacin da kaka dama take ƙara ɗaukan ɗumi. To yanzu ne dama ga Pep Guardiola da 'yan wasansa na ganin sun ɗare saman teburi kafin Arsenal ta taka wasa. Sai su bar Arsenal da matsin lamba, sai su zuba sarautar Allah ido. Su jira wasan Arsenal da Brighton da misalin ƙarfe 4, ko shakka ba. Amma fa ina ga maka wannan wasa wasa ne mai matuƙar tsauri wa mai horaswa wato Pep Guardiola da 'yan wasansa, ko shakka babu. Nottingham Forest ƙungiya ce wanda a kwanakin baya bayan nan ta farfaɗo, dan a wasannin ta tara da suka gabata ta yi nasara a shida daga cikinsu a dukkan gasanni.
Tabbas kuwa, kuma gashi suna taka rawar gani a gida, dan a wasannin su da suka gabata a filin wasa na City Ground sun samu nasara a huɗu daga cikin waɗannan wasannin. Kwarai kuwa, suna ƙoƙari, suna jajircewa sosai ma kuwa wajen ganin cewa sun yi abin kansu a daidai wannan lokaci. Yanzu suna ƙoƙari ne na ganin sun samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a wasanni guda biyu a jere a tarihi, karo na farko cikin shekaru 30. Tunda ka sani ai a wasannin su da suka gabata guda biyu, Nottingham zamani su abu Nottingham Forest sun doke Manchester City a wannan filin wasa a kakan da ta gabata idan baka manta ba. To za su ɗora ne akan wannan domin ganin cewa sun kafa wannan tarihi da ya shekara 30 a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Nottingham Forest din a daidai wannan lokaci. Wannan yana iya kasancewa ƙwarin gwiwa ga tawagar 'yan wasan mai horaswa Sean Dyche na ƙungiyar ta Nottingham Forest. Amma fa City tana kan ganiyarsa ba mutumina. Wallahi City suna kan ganiyarsa, dan ana wani zance ne na maganar wasanni guda bakwai da suka gabata, City ta yi nasara a cikin su gabaki ɗaya dukkan gasanni. Gasar ajin Premier sun yi nasara a biyar daga cikin su. Kuma ka san me? City a wasannin ta guda biyar da suka gabata ƙwallo ɗaya tak aka zira musu. Ƙwallon da ɗan wasa Rodrigo na Real Madrid ya zira musu shine kaɗai ƙwallon da aka zira wa ƙungiyar ta Manchester City a wasannin ta guda biyar da suka gabata. Nace to ƙwarai kuwa, a to mana kai kuwa, to ne mana. To gashi ne yanzu kamar sun fara gano bakin zaren ɓangaren tare gida, kamar zaren sun gano bakinsa kuma duk wajen zara ƙwallo ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Kuma ka san akwai wata tsiya da suke da shi, akwai wata al'ada da suke da shi na tsiya wanda duk shekara zaka ga sai an gangaro, an gangaro, an gangaro, kawai sai su yi wa Arsenal wani irin ɗauka ɗaya. Wallahi gaske musu kawai shikenan sai su tafi su yi su ci kofin. To yanzu ma watakila abin da Pep da yaransa suke nazari kenan a daidai wannan lokaci, tun daga shi an zo feji na biyu na gasar ajin Premier. Ni na ga maka dama Pep ba wani abu yake lissafa ba illa iyaka yana lissafa shekara ta 2026 inda zai ladabtar da mutane ne kawai, wanda zai hukunci. Shi zake taɓo Rodri na lallaɓa yake maka ha ba boy Rodri ba shi da lafiya ai. To yanzu Pep shi da kansa ya bayyana cewa Rodri ya murmure gabaki ɗaya. Ya murmure, abin da ya faɗa kenan, ce ya murmure, amma kuma sai a ranar Asabar ɗin nan za su yanke hukunci shin Rodri zai buga wannan wasa ko ba zai buga ba. Nace to ai ko ba zai buga ba. A sai a jira sai wasa na gaba. Lissafi ne fa. Wallahi lissafi ne na ga maka. Pep ya tabbatar da cewa ɗan wasa Patrick Dorgu da shi da John Stones ba za su taka leda a wannan kara ba ƙwarai da gaske, sakamakon cewa suna ci gaba da jinyar raunukansu a sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Pep ya ce ba wani wajen da yake so ya kasance yanzu haka face saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ka san da wa kake aiki? A to, ka san da wa kake? Yace ba wani wuri da ya kai wannan wurin daɗi, sai ku dage. Ku dage mu ga abin da za ku iya daidai wannan gabar. Kai za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai dai yanzu mu dangana shagon Alhaji da Allah AB Investment mu karɓi wannan bayani daga gare shi kafin kuma mu zo mu ɗora sauran wasanni Liverpool da Wolves, karawar Arsenal da Brighton, sai kuma wasan Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa. Amma kana da labarin Alhaji na Allah AB Investment ya sabon zubi? Na gaya maka an kasa sabbin kayayyaki daga sassa daban-daban a faɗin duniya wannan shagon. Kowane irin kaya kake buƙata, in dai wai sutura ne da zaka sanya a jikinka, ka kulle ƙofa. Kawai ka lalubi Alhaji na Allah AB Investment, insha Allahu buƙatar ka za ta biya cikin kwanciyar hankali. Ka gane ai, yanzu lissafin nasa ya sauya gabaki ɗaya saboda an kawo wani shiri da ake da shi na musamman in kana so ka sayi kaya nema wa iyalanka gabaki ɗaya. Wataƙila kana da mata, kana da yara, duk zaka idan gana wannan shago jimilla za a baka waɗannan kayan cikin kwanciyar hankali. In kana son kayan ma zama da cewa a shirye ne a ɗinke, duk za a ɗinka ma domin ganin cewa an biya maka buƙatar ka cikin kwanciyar hankali. Sabon abin da Alhaji na Allah AB Investment ya zo maka da shi kenan a daidai wannan gabar. Kana buƙatar lace ne na matarka, ko atamfa kake so, ko kana buƙatar wani material ne, ko abaya, ko wasu manya-manyan yadudduka kake buƙata na mata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment, in Allah da zaka samu dukkan abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. In kai namiji ne ma baka da aure, kana iya dangana, akwai gezina za a baka irin wanda kake buƙata, zaka kashe kala ka baza capacity cikin kwanciyar hankali. Akwai melles ƙwarai da gaske, akwai kuma yadudduka kowane iri kake buƙata, ba ma Najeriya kawai ba, a ko ina kake a faɗin duniya Alhaji na Allah AB Investment zai biya maka buƙata in dai wai zance ne na maganar sutura. Ka lalube shi kawai akan lambar wayarsa na WhatsApp cikin kwanciyar hankali, 09070760182 ko kuma 09035418151, ko ka lalube shi akan lambar waya 09121226524 domin ganin cewar an biya maka buƙata cikin kwanciyar hankali in dai wai zance ne na maganar abin da ya shafi sutura insha Allah. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves ita ce za ta kai ziyara filin wasa na Anfield a kashe ta.
A to in ba kashe su Wolves ka za a yi, me za a musu tsakani da Allah ne? A ranar su za su kai kansu inda za a kashe su. Gasar ajin Premier ba sa kyauta. In mutum ya san ba zai iya ba, ga masa ba zai iya ba kawai. Ko su faɗa su ce ba za mu iya ba kawai, mun yafi, a ba su maki 3 da ƙwallo 3 shikenan. Wallahi tallahi na ga maka. Amma Wolves nan haba, wannan bikin Kirsimeti ne ba. Bikin Wolves rabon su da su nasara ma kai shekara nawa yanzu? Mutanen da wasa 17 gasar ajin Premier ba su yi nasara ba har yanzu, sun zo kan kankan da mummunan tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sheffield United a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Yanzu haka fa a wasan sha an zira musu ƙwallo 37 ɗan bala'in nan. Wallahi na ga maka, ƙwallo 37 aka zira musu a raga. To me rage? A to shi ne dai. Mutane sun yi tunanin daga karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su ne ma ni kuwa, Arsenal. Wannan wasan da suka ɗan yi ƙoƙari domin ganin cewa sun yi wani abin kirki wa kansu. Za su ɗora daga nan domin ganin cewa sun bunƙasa abubuwa tare da inganta su, abubuwan ma ƙarin nuna suka yi. Wallahi na ga maka, sun rena Arsenal ne kawai. Arsenal sun fara zama abin da kowa ke rena yanzu. Tun daga nan sun ci gaba da gwagwarmayar su ne kawai, na ga maka, wallahi tallahi na ga ma. Ato su kuma Liverpool, wannan ita ce damar da za su iya samu a wannan kakan wasan na ganin sun ci gaba da takarwa a daidai wannan lokaci da suke buƙatar ci gaba da takarwa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wallahi dan ka san makon da ya gabata na wasanni a gasar Premier, wannan shine tabbatar da cewa ƙungiyar ta wato Liverpool ta yi nasarori a wasanni uku a jere a dukkan gasanni, ta kuma samu nasarori a wasanni biyu a jere a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila karo na farko tun watan Satumbar shekara ta 2025 na ce wai yayo tofa. A to shine dai sun farfaɗo, amma ko ba kuma tunda sun yi nasarar shi kenan, kaga sun ka ƙarshen mummunan dogon tafiyar da suka yi a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ka san me, 'yan mintunan ƙarshe na karawar ƙungiyar ta Liverpool da Tottenham ya tabbatar da cewa akwai sauran aiki a gaban Tottenham. Amma ka san nasara ko in ce a gaban Liverpool kai, ka san ita nasara tana da haɗari. Nasara in har kana samun ta babana cikin sauƙi, zaka ga lissafin ka sauya, ƙwarin gwiwan ka ya dawo, kuzarin ka ya dawo, kana ma so a zo buga wasanni domin ka nuna bajinta. Wallahi na ga maka, to ita daɗin nasara kenan. Kuma kaga wannan kara dama ce a gare su, kamar yadda ga maka, na ganin sun ɗora domin su ci gaba da gina wannan ƙwarin gwiwa, su ci gaba da gina wannan ƙwarin gwiwa na taka rawar gani akai-akai a wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kasan tun da Arne Slot ya canza lissafin nan gaba ɗaya, ya gane cewar in zuba 'yan wasa huɗu a tsakiyar fili shine rufin asiri na, ko kuma yin haka, su ɗaura wasan, su riƙe wasa gaba ɗaya, su hana abokan kara samun guraben da za su dinga shiga ɓangaren tsaron bayan Liverpool suna jika musu aiki. Abin da suke buƙata kenan. Kuma gashi Arne Slot ya fito da hanyoyi kuma sun samu wannan cikin kwanciyar hankali, ko shakka babu. To lissafin kenan ƙwarai kuwa. Kaga in suka zo suna buga wannan salon mutum huɗu a tsakiya, uku daga cikin su sun buga kakan da ta gabata tare da Liverpool, sun san me ake ciki: Curtis Jones, Ryan Gravenberch, Alexis McAllister da ɗan wasa menene sunansa, Florian Wirtz. Wirtz shine sabo, kuma dama shi shigo da shi, an shigo da shi wannan haɗakar ne saboda ya dinga haɗa damar baki. Ka kara wasu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham yadda ya dinga bala'i, har tallafin zura ƙwallo na gabi ma ya bayar a wannan karar gaba ki ɗaya. Kaga ya fara gano kansa kenan ba, ya fara samun wa shine ɗan ƙwallon da Liverpool suka biya wannan fam miliyan 120 ɗin domin ganin cewa sun mallake shi. Ƙwarai ku da gaske, ɗan kuɗi ne ai ka sani. To ya fara gano lissafin, shi ma ya fara takarwa, saboda waɗannan 'yan wasan tsakiyar sun za su baka wannan kuzarin, za su baka wannan wato sararin da za ka yi abin da kake so a tsakiyar fili. Liverpool ta mallaki wannan ɗan ƙwallo ne domin ganin cewa dama ya samu sararin da zai taka rawa. Gasar ajin Premier ka san ba cika samun sarari ba. To wannan kara ita ma wata dama ce ga Florian Wirtz ya ci gaba da taka rawa wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan kakan wasan, ko shakka babu. Ƙwarai kuwa, amma ni na ga maka duk wani abu in saɓanin nasara a wannan kara daga Liverpool, nasarar ma gamsasshiya, to sun zama 'yan hayaniya gaskiya, sun zama 'yan ayya ayya ala eh eh ah shikenan, sun zama 'yan ayya ayya. Wallahi na gama sun zama 'yan ayya in dai ba su ci wannan karan ba, ha sun zama 'yan ayya ayya. To me rage? A to shine da me rage? Ba wani abu da ya rage. Yanzu kai dai mu jira mu gani, tunda su ba sa fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mu dubi karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton, wanda wasa ne da tabbas zance ake na maganar saman teburi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan gabar. Za mu jira mu gani ƙwarai kwa da gaske Arsenal da Brighton, kafin kuma karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, wasan ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. A wannan karan ma Arsenal ta kasance a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a ranar bikin Kirsimeti, karo na biyar a tarihi.
Karo huɗu da suka taɓa kasancewa a saman teburin wannan gasa ba su lashe gasar ba a ƙarshen kakan wasa a lokacin da suka kasance a saman teburi a lokacin bikin Kirsimeti, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To, Arsenal ne har yanzu duk da zuga su da muke, akwai 'yan wasa masu nagarta, akwai 'yan ƙwallo nan da can, akwai wannan, akwai wancan. Arsenal suna da zurfin tawaga mai kyau, suna da 'yan wasa masu nagarta, suna da dukkan abin da ake buƙata. Mai horas da su mun sani jan wuya ne, ga 'yan wasan su na baya wanda suke taka rawa, kuma duk mun yi ittifaƙin cewa 'yan wasan ba su suke lashe ƙungiya kofi. Arsenal har yanzu ba ta da kofi bayan shekara 5 ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Mikel Arteta. To, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton ce za ta ka ziyara filin wasa na Emirates, wanda wannan filin wasa ya kasance a wannan kakan wasan Arsenal tana taka rawa cikin sa. Ta zira ƙwallo 25, ta bari an zira mata ƙwallo guda shida ne kacal, kuma ta barar da maki a wasa ɗaya ne kacal a wannan kakan wasan a wasanni takwas da suka baza a gasar ajin Premier a wannan filin wasan, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yanzu babbar matsalar Arsenal shine yawan zira musu ƙwallaye da ake a mintunan ƙarshe na wasanni. Za ce maka ai rashin Gabriel ne, Gabriel ne baya nan. Hayaniya ne fa mutumina. Wallahi tallahi ni ban yadda ba. Wallahi ai na yadda ana dama baya da za a yi zama da cewa ka rasa gwarzon ɗan wasan ka na baya kuma ka zauna lafiya. Amma da a ce ɗaya ɓangaren na wasa suna yin abin da dace, duk da babu wannan zancen. Wallahi na ga maka, mintunan ƙarshe a wannan kakan wasan yanzu haka Brian Brobbey ya zira wa Arsenal ƙwallo. Na Sunderland ba ya warware ƙwallo, an tashi 2-2. Emiliano Buendia ya zira ƙwallo, an doke Arsenal. Dan wasa Tolu Arokodare ya warware ƙwallo a wannan mintin, duk da Arsenal ta mai da martani. Ga Marc Guehi a gasar cin kofin mai Carabao ta ƙasar Ingila, shi ma ya taɓa zanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kaga an zira musu ƙwallo a wasanni guda huɗu kenan a ƙarshen wannan wasannin. Amma kaga Mikel Arteta ko na minti guda bai buga hankalinsa ba. Bai tayar da hankalinsa ba ko na minti guda, wanda wannan kai tsaye yana nuna maka cewar matsalar ba wai ta ɓangaren tare gida ba ne ko salon wasan da yake amfani da shi ko da tawagar 'yan wasan a bayan Arsenal ɗin suke taka wasanni ba. Maganar gaskiya, babbar matsalar ita ce ko akwai babban tazara. Eh, kamar da mai horaswa Mikel Arteta ya faɗa, ya ce ya kamata a ce sun yi amfani da damammakin su domin ganin cewa sun ba da gagarumar tazara wa abokan karansu, kamar da mai horaswan ya bayyana. In sun ba da tazarar, to in ka zara ƙwallon ma amfanin me za ta yi maka a ƙarshen wasanni? Shine kawai maganar gaskiya. Tun ƙwallo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta zira, na ga a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su ne ma ni ko ina ga Brentford ne ko Brentford, ƙwallon da ko Saka ne za. To yanzu ana maganar sama da mintuna 300 a gasanni daban-daban Arsenal ba abin da take zira na maganar ƙwallo sai dai abokan kara su dinga cin kansu kawai. Wallahi tallahi, kuma kamar yadda na bayani bayan karawansu da Arsenal ɗin, ana tsammanin Arsenal ya bayan karawar Arsenal da Crystal Palace, ana tsammanin ya kamata Arsenal a ce ta zira akalla ƙwallo wato shida daga ƙwallo shida da ake tsammanin cewa ya kamata a ce ta zira. Nace wannan sun fara waiwaye adan tafiya kakan da ta gabata ne ba. Ka san kakan da ta gabata sun je suna ta hayaniya, suka siyo ƴan ƙwallo wanda za su dinga zira musu ƙwallo saboda kunnen doki da suka dinga yi. Suka ce ba nono ne ma doki, aka siyo ma zuba mindi, aka ƙara da Victor Gyökeres, wanda na ga maka Gyökeres shiri ne. Shiri ne, wallahi tallahi shiri ne. Allah na ga ma maganin wasa ba. Gyökeres ɗin nan shiri ne dai, in ya tashi ya tsaya cigaba da zira ƙwallo to, amma bayan bugun da kashi kai da Allah. Sai Arsenal ɗin ma da muke magana da su suna ga musu da kansu cikin wallahi sun san kula abu suka saya. Shi yasa nake maka da Arsenal sun mallaki Benjamin Sesko ko da yanzu ya ci ƙwallo 20, ina ga maka. Dan wannan kiya ɗan ƙwallo ne wallahi. Kawai dai ya je manyo ne inda ake wahala. Shi yasa shi ma ake shan wahala yanzu. Ina ga ma gaskiya, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yanzu haka damarmakin da take haɗawa ne ya kamata a ce ta fara amfani da su a filin wasa. Shi ne kawai. In ba haka ba fa za su sha mamaki. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton koma yin duro kenan. Don su a wannan kakan wasan a wasanni 17 da suka buga sun yi kunnen doki 12, kamar yadda bayanai suka tabbatar, kuma ba sa zira ƙwallo ba. Saboda su a wannan kakan ba su taɓa zira ƙwallo ba kafin hutun rabin lokaci ba ko na minti guda. Ina ga maka. Wallahi haka alƙalmar ƙididdiga suka ce. Kuma sau ɗaya ne ko a wasanni guda uku ne kacal suka zira ƙwallo fiye da biyu. Na ce kai, wannan ba su da hankali. Brighton rabonsu da su fafata wasa su samu nasara ana maganar wasanni huɗu. Wasannin su guda biyar da suka gabata wanda ba su taɓa zira ƙwallo ba a wasanni biyar a jere ƙarƙashin jagorancin Fabian Hürzeler daga watan Maris ne zuwa watan Afrilu, inda yanzu tabbas a wasanni takwas da suka gabata sun yi rashin nasara guda biyu ne kacal, sai duro ɗan bala'in nan kunnen doki sun wuce tunanin kan. Na ga maka, dama ce mai kyau ga Arsenal na ganin ta doki irin waɗannan abokan karan aljina, ta kuma samu ƙwarin gwiwa, ɗan wasan da daga sun farfaɗo da ƙwarin gwiwar su kai tsaye kamar yadda kake gani, ko in ce kamar yadda gaji a daidai wannan gabar kawai shine.
Su dage kawai su taka wasa, don kaji waɗannan bayanan sun tabbatar maka da cewa Arsenal tana da gagarumin dama. Arteta mai horas da 'yan wasan Arsenal ya tabbatar da cewa ɗan wasa Kai Havertz na ƙungiyar lokacin wato kwanaki ne tsakaninsa da dawowa, ba makonni ba, a cewar mai horaswa, inda bai cewa tabbas wato magunguna da suka bashi da kuma aiki da ake masa akan raunin ya tafi akan wannan aikin, kuma lissafin ya kyau. Don haka ana sa ran cewar nan ba da jima ba Kai Havertz zai dawo fagen daga a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Babban wasa, Aston Villa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Chelsea a filin wasa na Stamford Bridge. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea za ta shiga yaƙi ne na ganin ta taka wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa burki a dogon lokaci da suka ɗauka suna yin abin da suka ga dama a gasar ajin Premier ta ƙasar gida. Dan yanzu ana zancen sun buga wasanni ɗaiɗaiɗai har guda 10 ne a jere suna taka wuyan abokan kara. Na ce yawwa, to dama ce ga Chelsea na ganin sun ka ƙarshen wannan gwagwarmaya ƙwarai da gaske da abokan karawar Aston Villa suke, kuma sun yi ne sun rage tazarar da ke tsakaninsu da ƙungiyar ta Aston Villa. Saboda Aston Villa yanzu haka ita ce a saman teburi, ko in ce ita ce a saman ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan gasa na cin kofin Premier. Kaga idan suka doke su shikenan, dan tazarar maki 7 ne tsakaninsu da Aston Villa. Kwarai kuwa, in har ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta doke Aston Villa, kaga lissafin ya sauya. Sun rage tazarar, ya koma tazarar maki 4 tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Ka san fa a 'yan kwanakin da suka gabata fa Aston Villa na ita ce a gaban Chelsea, amma Chelsea da suka kwashi maki 5 daga cikin 12 a nan suka kwafsa. Yanzu tazarar maki 10 ne ma tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal mai riƙe da teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila yanzu haka. Ka san su Chelsea matsalar su shine ko ɓangaren tsare gida. Baka da tabbaci akan su ko na minti guda. Wallahi yadda ka san 'yan wasan gaban su su ma haka suke. Baka da tabbas, komai yana iya faruwa. Kuma kaga yanzu idan suka kwafsa wannan wasan, ana iya karkare makon wannan wasanni na gasar ajin Premier ya zama da cewa ƙungiyar ta Chelsea tana mataki na shida a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ma gaba ɗaya. Na ce to ai shikenan. Eh, in kuka bari ko koma mataki na shida kuma haɗuwar mu da ku ne ba zai ke baka wannan ga maka. Kuma wallahi tallahi kaga a daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta kwashi maki 5 daga 12, ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa tana da maki 33 daga cikin 36 da suka gabata. Kaga barin maki 3 ce suka ba. Sun lashe wasa ɗaiɗai har guda 11 daga cikin 12 da suka gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma lokuta guda uku da suka gabata suka dangana filin wasa na Stamford Bridge sun samu nasarori a biyu daga cikin waɗannan lokutan. Nace to shikenan, Chelsea ku tare mana su idan kun iya. Man U dai mun ga sun yi ƙoƙari, saboda ƙofa kuma Man U sun taka tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa a filin wasa na Villa Park, har gidan ma Aston Villa suka je. To yanzu su Chelsea da za a zo gidansu, kaga dama ne mai kyau a gare su da ganin sun ce kai ƙarya ne. A to kai ƙarya ne, ku zo mu taka muku barki mu ka ƙarshen duk wannan zancen da kuke na maganar me a zo ai wani abu, a zo ai waye, a zo ai waye, kuma ku ci gaba da samun nasarori aka ha ba kai da Allah. Nasarorin yayi yawa, guda 10 a jere, ya kamata a ce an taka musu birki gaskiya. Ya kamata a taka musu birki. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea mai horas da ita Enzo Maresca ya tabbatar da cewa tabbas ɗan wasa Liam Delap da shi da Estevao Willian sun murmure kuma sun dafa fagen daga, kuma za su iya taka wasa wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan karan. Mai horasun ya tabbatar da cewa Cole Palmer, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar mai saka riga lamba 10, ya shirya taka mintuna 90 yanzu haka bayan ya kammala murmura daga rauninsa, kamar yadda mai horasun ya bayyana. Amma ba ka san wani abu, idan an zo manyan wasanni Maresca jan wuya ne. Maresca yana sama kansa mafita, yana da wayo, ya san irin dabarun da yake buga kowane mai horaswa, ya san irin dabara da salon wasan da yake amfani da shi da zo manyan wasanni. Wallahi na ga maka. Amma kuma Unai Emery shi ma ba ƙaramin mutum ba ne, gwaska ne wanda an kwana biyu ana gwagwarmaya tare da shi. Zai ƙoƙari shi ma na ganin ya taka tare da Enzo Maresca. Eh ƙwarai kuwa, tun da wasan duk abin da ya faru ribar Arsenal ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester City, wanda suke saman teburi yanzu haka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, su biyu suna kusan kan kanka. To tazarar da ke tsakanin Arsenal da Aston Villa maki 3 ne kacal. Tazarar da ke tsakanin Aston Villa da City maki 1 ne tak, in ga maka. 36, 37, 39, haka ake. To yanzu idan har ya zama da cewar Aston Villa ta yi nasara a wannan karawa ba, in har Arsenal ba ta yi abin da ya dace ba da misalin ƙarfe 4, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa na iya ɗarewa saman teburi in har City ma ba ta samu nasara ba kenan. To in har City ma ba ta samu nasara ba kenan. Amma za mu zuba ido mu ga al'amarin yadda zai kasance ƙwarai da gaske karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, wanda Maresca Za mu jira mu ga tsiyar da zai shiryo ko shakka babu, tunda ka sani in dai har manyan wasanni ne, Maresca ƙungiyar tana taka rawar gani a garin haka ya je ka kofin gasar cin kofin Club World Cup gida sakamakon rawar da ya taka a can ƙasar Amurka a lokacin da aka fafata wasanni a wannan gasa. Za mu jira mu gani. Gani yanzu mu dangana ƙasar Sifaniya kawai mu kammala bayananmu. An bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid yanzu tana nazari ne na ganin ta shigar da ƙara kotu domin ganin cewar Barcelona ta biya ta maƙudan miliyoyi, kamar da bayanai suka tabbatar, a matsayin alhakinta, ko in ce ladanta na alhakinta da aka ɗauka a lokacin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta biya alƙalan wasa a shekarun baya domin ganin cewar sun tallafa musu. Haka bayanan suka ce. Eh, an ce Real Madrid tana ƙoƙarin a bata kuɗi ne wanda za a sallame ta daga wato cutarsu da aka kaga an biya su haƙƙinsu da aka ci kenan a baya. Abin da suke buƙata kenan, abin da suke ƙoƙari domin ganin cewa sun ɗauka ƙara kenan a kotu, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To, an bayyana cewa lokacin da a shekara ta 2018 kenan, lokacin da shi Negreira, alƙalin wasan kenan, ya sauka daga mataimakin shugabannin alƙalan wasanni na ƙasar Sifaniya, a wannan lokacin Barcelona ta daina tura kuɗaɗen da saba tura. To, a wannan lokacin sai barazana ya ce masa, "Kai, kun daina turo kuɗi ko? To shikenan, idan ba ku ci gaba da turo kuɗin nan ba, idan ba sai na tona muku asiri ba, zan fita duniya in faɗi ga abin da kuka yi, zan ba da jawabai dalla dalla, zan ce ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza." Duk ya masa bayani, ina ga maka duk ya faɗa. Sai suka ƙoƙari na ganin yadda za a yi rufa rufa kawai a wuce wajen, aka rufa ta shikenan, aka share wajen. Amma an ce duk ya musu wannan bayanin gabaki ɗaya domin ganin cewa ya ga musu ba tabbas akwai bayanai a kansu wanda yake da shi a daidai wannan lokaci. Yake to ba rikici na ƙoƙarin ɗaukan ɗumi kenan a daidai wannan gabar ƙwarai da gaske a wannan alƙalai ko in ce a kotu, fafutukar da ake tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, lauyoyi, alƙalai da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda tabbas su ake tuma a wannan fafutuka da ake a kotu, dangane da cewar ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Real Madrid din tana ganin an cuce ta kamar da kaji, kuma tana buƙatar a biya ta kuɗaɗe domin a biya ta alhakinta kamar yadda kake ji. To, za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wanda wannan al'amari zai kare. A sansanin ƙungiyar ta Barcelona, an bayyana cewa ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ƙungiya ce wacce tabbas a halin yanzu a shekara ta 2025 ɗin ta kwashi maki 96. Maki 96. Wannan yana nufin cewar ƙungiyar ta wato Barcelona karo na biyu kenan a tarihinta ta samu wani mai horaswa da ya ɗebi maki da yawa a shekara guda. Eh, wannan shine maki mafi yawa, mataki na biyu a jadawalin ƙungiyoyi da suka fi ɗibar maki a matakin shekara-shekara a cikin sansanin Barcelona. Mai horaswa Hansi Flick, a mutumin da yake gabansa guda ɗaya ne, mai horaswa Pep Guardiola, wanda ka sani gwaska ne ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ma gabaki ɗaya. To, shi kaɗai ne a gabansa a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Sosai makwa. Eh, sosai makwa. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. To, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Hansi Flick, an bayyana cewa tabbas mai horaswa ne shi wanda yana ƙara nanata mahukunta cewa yana buƙatar ɗan wasan baya ta tsakiya. Yanzu an bayyana cewa yana buƙatar ɗan wasan baya ta tsakiyar nema wanda zai iya buga masa gurbin lamba 2 ko lamba 3. Abin da yake buƙata kenan. To, shi yasa suka shiga nazari. An bayyana sunan ɗan wasa Nathan Ake na Manchester City, an bayyana Marcos Senesi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth, duka dai a cikin lissafin. Ga Nicolas Otamendi, wanda an bayyana cewa Pep Guardiola ya buƙaci a sabunta kwantiraginsa a sansanin ƙungiyar ƙwallon, ko in ce mai horaswa Jose Mourinho ya buƙaci a sabunta kwantiraginsa a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Benfica domin ya ci gaba da zama can. Ga kuma ɗan wasa Axel Disasi na ƙungiyar ƙwallon gaba da Chelsea ne cika jibar da Sasi da lalata. Na bincika ma na ga Nathan Ake da shi da Senesi, Senesi 28 yake, Ake na 30. Nake ko ba kuma za ku samu gogewa ai. Kuna buƙatar gogewa, wani ɗan ƙwallo gogagge wanda zai shiga togar domin ganin cewa ya bala'i. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. An bayyana cewar Barcelona ta mika dukkan takardu da ake buƙata domin a ƙara mata girman filin wasa zuwa mutum 67,000 wanda za su dinga shiga domin kallon wannan ƙungiya. An bayyana cewar ƙungiyar ta Barcelona tana fatan cewar ranar 25 ga watan Janairu karansa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Oviedo za ta ƙara yawan jama'a wanda za su shigo domin kallon wasan da ƙungiyar za ta murza, kamar yadda mai wato bayanai suka tabbatar. Ƙwarai kuwa, kaga Barcelona an bayyana cewar fa a kakan wasa 13 da suka gabata, tara daga cikin su wanda ya kasance Barcelona tana sama teburi, ta samu nasarar lashe gasar ajin Premier ta ƙasar, ko gasar La Liga ta ƙasar Spaniya bayan an kai rabi.
To shikenan, za mu jira mu ga wannan shekarar ko za su iya ko ba za su iya ba. Kai, a daidai wannan gabar na ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawa ka 100%. Sai an jima.